Kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Taskar Asirai Malam TV, danna subscribe. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على ذاتك الذي تفرحه الجميع وعلى آله حق قدره والمقداره العظيم. Shehanai da malamai da sharifai, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da wato wani sirri ne babba bi iznillahi ta'ala insha Allah, kuma zai amfani yan uwa almajirai sosai. Lalle muka ga ya dace mu kawo shi musamman suka samu akwai yan uwa almajirai da suke neman wato hadimai haka ko mu'amala da su, musamman su dinga taya su akan ayyuka da ya shafi na harkokin almajirai bi iznillahi ta'ala insha Allah. To wannan manyan hadimai ake samu, kuma duk wanda kaga ya zo maka to ya dace da kai ne bi iznillahi ta'ala insha Allah. To yanda ake yin aikin a ainihin gurguje shine ana yin aikin kamar tsawon kwana 7 haka ana yi. To insha Allah a cikin kwanakin nan za a samu wanda ya dace da kai. Yanda ake aikin, bayan ka gabatar da miftahul amali tsakiyar dare kenan, wato in da ka yi aikin ka yi wanka, ka sa fararen kaya, ka samu turare mai kyau ka shafa insha Allah, wanda ya shafi na isko ko shuhurul jinni ko rumatul jinni ko tufahul jinni mai masu kyau, inda hali ma ka samu har da na turarawa. Kuma ya zama ɗakin aikinka ne babu mai shiga irin haka, yawanci sai kai ka shiga za ka yi ayyuka. To yanda za ka yi aikin shine insha Allah, bayan ka gabatar da miftahul amalin na afuwa a turaren turarawa na hayaƙi kenan, za ka samu lubban zakar ka turara lokacin wurin lubban zakar na shafa, kuma ko wanda wa'inda na faɗan, ko wato rumatul jinni ko shuhurul jinni ko tufahul jinni insha Allah duk wanda ya samu. Bayan ka gabatar da miftahul amali za ka fara karanta wal jinnu magruru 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 313. Sannan sai ka karanta wal jinnu jamgaruru wal jinnu jamgaruru wal jinnu jamgaruru wal jinnu jamgaruru kafa 313. Sannan sai ka karanta wal jinnu halgaruru wal jinnu halgaruru wal jinnu halgaruru wal jinnu halgaruru, haka za ka karanta shi ma 313. Sannan sai ka karanta wal jinnu ragaruru wal jinnu ragaruru wal jinnu ragaruru wal jinnu ragaruru, a'a wal jinnu rabagaruru wal jinnu rabgaruru wal jinnu rabgaruru. Suna na huɗu kenan shine wal jinnu rabgaruru wal jinnu rabgaruru kafa 313. Sannan suna na biyar wanda shine na ƙarshe shine za ka karanta wal jinnu zana hailalaru wal jinnu zana hailaruru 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 wal jinnu zana hailaruru. Haka za ka karanta 313 sai kwanta bacci. To insha Allah in kana da ƙarfin ijaba da kuma ruhin kana da ƙarfi ba tare da wani matsala ya same ka ba insha Allah lokacin aikin, to ranar farko ma zai iya zuwa ka kwanta bacci. To insha Allah zai zo maka a ranar farko in kai in Allah ya taimake ka, ko kuma a rana na biyu ko a rana na uku ko zuwa kwana 7 dai, ko a rana na bakwai ya zo maka.
To in ya zo dai, to insha Allah za ku tattauna, za ku yi mu'amala din bi iznillahi ta'ala. Wannan sirri ne mujarrabi mai tsada, kasancewa yadda almajirai suka karkata da damuwa akan su samu irin waɗannan ayyuka na hadimai. To insha Allah shi yasa muke kawo su bi iznillahi ta'ala. Sannan bayan haka kuma sirri na biyu da za mu bayar sirri ne na wato akala mulka. Sirri ne na akala mulka. Fa'idatun azimatun, babban sirri ne insha Allah akan kowane irin buƙata. Lalle kowane irin buƙata, kowane irin buƙata bi iznillahi ta'ala. To in ka iya bugun hisabi, to za ka buga wato siɗiran zai kama wato 11,111 shine siɗiran. Sai ka buga shi da 111. A ƙarshe kuma sai ka saka, wato sai ka yi ƙarin ɗaya, zai fitar maka da akala mulka. Akala mulka wato akala mulkan nan shine wato dubu, wato 1,200,000 da dubu talatin, wato da 34,321 shine akala mulka insha Allah. To wannan adadin zai fitar ma. To sai kuma sai in ka fitar ma da wannan adadi, sai ka ci gaba da aikin. Idan kuma baka iya bugun hisabi ba kawai, to adadin za ka ɗauka ka yi wuridin. Wuridin shine wato in za ka yi da bugun hisabi ne, kafin ka yi bugun za ka karanta astaghfirullah wal azim wa atubu ilaihi. Bayan ka kammala bugun kuma sai ka karanta Allahumma ya gafuru aghfirli wa arhamni wa aj'alni min ibadika sa min ibadika min ibadika agis min ibadikal to Allahumma ya gafuru aghfirli wa arhamni wa aj'alni min ibadikal agniyai, kafa 92 adadin Muhammadu kenan. Allahumma, in ka gama bugun ne fa za ka yi wannan. Kafin ka yi bugun za ka karanta astaghfirullah azim wa atubu ilaihi kafa ɗaya. Sannan bayan ka gama bugun ya fitar ma da akalan mulka, sai ka karanta Allahumma ya gafuru aghfirli wa arhamni wa arhamni wa aj'alni min ibadikal agniyai, kafa 92 adadin Muhammadu kenan. Sannan kuma sai ka yi ƙoƙarin shiga aikin. Kullum za ka zo wannan ɗakin da ka yi bugun, ba za ka goge shi ba, kana karanta shi wannan ɗin kenan. Lalle kana karatun, wato kana yin ayyukan kenan. Sannan duk lokacin da ka zo za ka yi wuridi na wannan sirri na akala mulka, sai ka karanta wato astaghfirullahu, astaghfirullahu, wato istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midraran, har zuwa dai kan anhara, duka an sani. Sannan kuma sai ya karanta kulillahu malikul mulki tutil mulki zuwa dai innaka, wato zuwa kan ala kulli shay'in qadir, za ka karanta shi. Sannan kuma ka sani wannan sirrin babban sirri ne. Kafin in ka kammala aikin, Za ka samu rago. Na'am, afuwa, kafin a yi aikin ne za ka samu rago. Kun san larabcin muke bi, shi yasa muke ɗan yin i'ina don kar a samu kuskure. Na'am, afuwa, kafin ka kammala aikin ne. Yauwa, idan ka kammala aikin ne za ka samu rago sai ka yanka ka yi sadaka insha Allah. Za mu ɗaura muku hatimin, in kai bugun ya fita to sai ka rubuta hatimin a ƙasa ka sa bukatanka. In ma gida, in ma wani babban lamari, in ma adadin kuɗin da suka kai miliyoyi kamar 100 ko ƙasa da haka. To bi iznillahi ta'ala za ka samu wannan sirri na mujarrabi. Sannan wato wuridin da za ka yi, wuridin cikin sirrin da ake yi, wuridin wato shine na aikin istighfari ne. Eh, insha Allah wuridin shine za ka yi adadin aklam duka. In istighfari shi za ka yi adadin aklam duka. Lalle kuwa. In ma ka yi astaghfirullahal azim, in ma ka yi astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi, in ma ka yi astaghfirullahal azim wa atubu ilayhi duka. Shi za ka dinga yi kullum kana tarawa, kullum kana yi, kana yi, kana yi har ya fitar ma da adadin da muka faɗa a farko shine 1,234,321. Lalle kuwa insha Allah. To idan wannan adadin ne ya fita sai ka yi wannan yanka ka yi sadaka. To wallahi duk girman buƙata kowane iri ne sai ya biya. Idan kuma baka iya bugun hisabi ba, to kawai a kan ƙasan za ka rubuta adadin akala mulka, za mu rubuta muku adadin akala mulka kawai za ka rubuta. In ka rubuta harafin akala mulka a ƙasan harafin sai ka rubuta akala mulka, sannan ka kawo hatimin ka buga a ƙasa ka rubuta kenan, sai ka sa niyanka buƙatanka a kai kenan insha Allah ka yi wannan aiki. Amma ka tabbata kafin ka wannan aikin ka tanadi rago, ka tanadi rago ƙosasshe wanda za ka, in ka gama aikin za ka yanka ka yi sadaka. To in dai ka yi wannan aikin biiznillahi ta'ala za ka yi mamaki. Kuma kar ku manta kafin ka fara aikin sai ka yi wato wannan da aka faɗa istaghfiru rabbakum innahu kana gaffaran yursilis sama zuwa dai kan anhara. Yawwa, sannan kuma sai ka yi kulillahu malikal mulki zuwa dai kan ala, zuwa ƙarshen aya za a ce ala kulli shay'in qadir. Haka kafin nan sai ka shiga aikin astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim har ka kammala. To biznillahi ta'ala in dai kai wannan sirrin ba za dai mu ce komai ba. Mun ga sirruka guda biyu muhimmai ingantattu sahihai mujarrabai muka kawo muku wanda ba wai a littafin kasuwa aka samu ba ko kuma a haka kawai aka samu shi. A'a, sanda ma aka yi hidima tukunna aka bayar da shi. To wannan sirri ne kar a yi wasa da shi biiznillahi ta'ala. Kuma duk wanda ya yi in ka ga buƙatar shi bai biya ba to matsalan daga shi ne. Walalle duk lokacin da za ka fara wannan wurdi ka gabatar da miftahul amali lalle insha Allah. Kuma ko kana wurdin wannan in kana yau in kai ka huta gobe za ka yi, to in ka zo yi kafin ka shiga aikin sai ka yi miftahul amali, sannan ka yi wannan abun da aka ce ma daga farkon shine ayan astaghfiru rabbakum da na biyun, sannan wannan aya na biyun sai ka yi su sai ka maka shiga wurin astaghfirullah astaghfirullah. Eh, kuma wayannan ɗin kafa ɗaya ake yi lalle. Amma in dai ka yi bugun hisabi ka fitar da shi ta bugun hisabi, to dole in ka zo yi farko sai ka yi astaghfirullahul azim wa atubu ilayhi, sannan sai kuma ka yi Allahumma ya gafuru aghfirli wa arhamni wa aj'alni min ibadikal agniyai kafa 92. Sannan sai ka zo kuma ka yi astaghfiru rabbakum da qul allahumma malikal mulki zuwa ƙarshe. To haka sirrin yake, kuma za mu ɗaura muku hatimin da adadin ku gani dai insha Allah. Kuma wannan ma sunayen ko da yake duka dai za mu ɗaɗɗaura bi iznillahi ta'ala. To yan uwa, nan muka zo ƙarshe, kada a manta da sharing da danna liking da kuma ainihin In kai baƙo ne a wannan channel, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribing da kuma ƙararrawar sanarwa. Saboda duk lokacin da muka ɗaura wani sirri a sanar da kai. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu ala mursalin.